2017. Amma tun daga shekara ta 2019 Rasha da China, musamman ma saboda halin da ake ciki na jin kai na al'ummar Koriyar, suka yi kira da a rage wannan takunkumi wanda baya da ranar karewa. Da ɗage kaɗa ƙuri'a da aka yi na ba da damar yin shawarwari, Rasha ta ƙi amincewa da daftarin ƙudurin da ya tsawaita wa'adin wannan kwamiti da shekara guda. Ƙuri'u 13 ne suka amince da ƙudurin, yayin da China ta ƙi kaɗa ƙuri'a. Amurka da ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai sun yi Allah wadai da matakin na Rasha. Kotun ta ce dole ne Isra'ila ta tabbatar da cewa ta samar da dukkanin hanyoyin isar da kayan agaji a yankin zirin Gaza ba tare da iyakancewa ba. Sai dai duk da kiraye-kirayen da ƙasashen duniya ke yi na a tsagaita wuta, Firaministan Yammacin Afirka wato ECO. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Zababben shugaban ƙasar Indonesia Prabowo Subianto zai kai ziyara a ƙasar China a ranar Lahadi mai zuwa. A ziyararsa ta farko a birnin Beijing tun bayan zabensa bisa gayyatar takwaransa Xi Jinping. Prabowo Subianto, wanda zai fara aiki a matsayin shugaban ƙasa a watan Oktoban da ke tafe, zai kwanaki 3 a China tun daga Lahadi zuwa Talata. Ƙasar China na ɗaya daga cikin manyan hanyoyin samar da jari kai tsaye ga Indonesia, tsibiri mai yawan al'umma kusan miliyan 280. A shekara ta 2023 Indonesia ta ƙaddamar da layin dogo na farko mai sauri a kudu maso gabashin Asiya, aikin da ya ci kuɗi dala biliyan 1 da China ta tallafa. Wasu kamfanonin ƙasar China sun dakatar da aikin gina wasu manyan madatsun ruwa guda biyu a arewacin Pakistan, bayan da wasu 'yan jiyonin ƙasar na China guda biyar suka mutu a wani harin ƙunar baƙin wake. Kamfanonin sun buƙaci hukumomin Pakistan da su ɗauki sabbin matakan tsaro kafin su ci gaba da gine-gine a waɗannan wurare guda biyu, inda ma'aikatan ƙasar China kusan 1,250 ke yin aiki. Injiniyoyin ƙasar China guda biyar da ke yin aikin gina madatsun ruwan na da su da Kiber su mutu ranar Talata tare da direbansu ɗan ƙasar Pakistan a wani harin ƙunar baƙin wake da aka kai masu akan ayar motocinsu akan hanya ta tsaunuka. To labaran duniya kenan annan da
Gaba kaɗan a cikin harkokin namu na yau za a ji yadda mabiya addinin Kirista a Ghana ke bikin Good Friday a wannan Juma'a domin sharar fage ga bukukuwan Ista da suka saba gudanarwa a duk shekara. Sannan muna ɗauke da sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar mu ta Afirka. A fagen shirye-shirye kwa za mu kawo muku shirin dandalin matasa da shi ka ƙaru.
Kafin daga bisani mu karanto wasu daga cikin wasiƙun da kuke aiko mana. To amma za mu faro taskar rahotannin ne daga Najeriya. Babban bankin Najeriya na CBN ya baiwa dukkanin bankuna da ke ƙasar wa'adi na watanni 24 na su ƙara jalin da suke gudanar da harkokinsa a ƙasar, inda manyan bankuna ake buƙatar su ƙara jalin zuwa naira biliyan 500. Bankuna da ba su karɓar kuɗin ruwa kuwa jalinsu ya koma naira biliyan 20. Shin me wannan ke nunawa bisa ga halin da tattalin arzikin Najeriya ke ciki da ma tasirin da zai yi ga gudanar da harkokin bankuna a ƙasar? Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Wannan dai yana cikin matakai na baya-bayan nan da babban bankin Najeriya ke ɗauka ƙoƙari na farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya wanda ya shiga mawuyacin hali. Inda buƙaci lallai bankunan Najeriya su ƙara jalin da suke gudanar da harkokinsu tare da ba su wa'adi na shekaru 2. Manyan bankunan da ya ana son su ƙara jalinsu ne zuwa naira biliyan 500 daga biliyan 25 da suke da shi, sai bankunan da ke harkokin cikin gida su ƙara nasu jalin zuwa biliyan 200, yayin da waɗanda ba su karɓan kuɗin ruwa, wato masu tsari na bankin musulunci, aka buƙaci jalin su ya kai naira biliyan 20. Dr. Yahuza Salisu masanin tattalin arziki ne da harkokin banki a Najeriya.
Duba da ainihin yanzu inflation da muke, watan hauhawan farashi ya kai kusan kashi 29 zuwa 30. To kaga ashe akwai buƙatar su ma bankuna da suke taimaka ma 'yan kasuwa su ma su ƙara ƙarfin jarin su. Idan ya zamanto banki tana da ainihin isassun kuɗaɗen da za ta ba 'yan kasuwa, to tabbas ribar da suke samu shi ma zai ƙaru. Kuma su ma 'yan kasuwa da suke sa ainihin hannun jarin su a ainihin bankuna, riban da suke samu zai ƙaru. Wannan zai taimaka ma tattalin arzikin ƙasa ƙwarai da gaske.
Babban banki na Najeriya da ya bayyana cewa fatansa shine bankunan su ƙara jalin nasu ta yadda za su iya tunkara hada-hada ta tattalin arzikin Najeriya da ake hasashen zai kai dala triliyan 1. Malam Yushau Aliyu, masani a fannin tattalin arziki, ya bayyana man cewa
Da yawa daga cikin bankuna, idan ana so su tsaya da kafafunsu kuma su riƙe dukiyar mutane kuma su samu ribar da ake buƙata, to ana bukatan waɗannan kuɗaɗe a ƙara su. Kuma yana ganin wannan mataki da aka ɗauka na ƙara kuɗaɗen bankuna zuwa biliyan 500 ya yi daidai, saboda kasancewa a cikin ƙasan zaka iski mutum ɗaya yana da triliyoyi na kuɗi, balantana a ce babban banki na ƙasa na kasuwanci yana nan yana maganan naira biliyan 20.
Kuma bayan tattalin arziki da faduwar takardar kuɗin Najeriya ta naira da ta fuskanta ya sanya tsadar gudanar da harkokin kasuwanci ko da ƙananan 'yan kasuwa, inda ko da sun ci riban sai dai ta sake komawa cikin uwar kuɗi, a wani lokaci ma sai sun yi ƙari. Wannan ya tilasta masu gudanar da sana'o'i ƙara jalinsu domin sun bayyana cewa taka ne kaɗai za su iya kai labari. To sai dai ga Dr. El Harun Muhammad, shugaban cibiyar nazarin tattalin arziki da tsare-tsaren ƙasa, ya ce akwai abin da wannan fa ke nunawa da ya kamata a yi la'akari da shi.
Wannan ya ƙara fito da abubuwa guda uku. Cewa tattalin arzikin ƙasa yana cikin matsala. Na biyu, matsalan da ya shiga yana da nasaba da basussukan da ake ciwa daga Bankin Duniya da sauran ƙasashen duniya, waɗanda dama sharuɗoɗinsu ya shafi fitar da sabon tsari na yadda za a tsara tattalin arzikin ƙasa, abinda ake kira microeconomic policy. Kuma wannan duk yana ƙara nuna halin wahala ne da halin talauci da ake ƙara shiga. Ai matuƙar za a ci gaba da wannan basussukan, to dole a yi ta shiga irin waɗannan matsalolin.
Tun a shekara ta 2005 ne dai, wato shekaru 19 kenan, lokaci na baya da babban bankin ya sanya bankunan suka ƙara jalinsu a Najeriya daga biliyan 2 zuwa biliyan 25. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To idan muka nufi jamhuriyar Nijar makwabciyar Najeriya, hukumomin mulkin sojan ƙasar sun haramta wa wato ƙananan hukumomin ƙasar fitar da kuɗaɗe daga baitulmaninsu baya ga biyan albashin ma'aikata kaɗai. Matakin da ya janyo da muhawara a Nijar ɗin duba da abdulmundahana da aka saba bankaɗawa a ma'aikatan wato magajiyan garin. Lamarin da ma ya kai wasu 'yan Nijar ɗin ke tunanin cewa wannan mataki na nufin wani share fage ne na cirewa magadan gari mukamai. Wakilinmu na jihar Tawa, Isu Mamman, ya aiko mana da rahoto akan wannan batu.
A cikin wata wasiƙa ce a wannan Alhamis da ta gabata, ministan harkokin cikin gida ya aika wa gwamnoni wata sanarwar da ta haramta wa ƙananan hukumomin ƙasar fitar da kuɗaɗe a lalitarsu domin gudanar da wasu ayyuka ko kuma sayan wasu abubuwan. Sai dai har a lokacin da nake haɗa wannan rahoton, shugaban ƙungiyar ƙananan hukumomin ta ƙasa AMN Alhaji Abdulrauf Dodo, bugu da ƙari shugaban da'irar birnin Tawa, bai cire wayarsa ba a kiran da ni masa don jin ko waɗanne ƙalubale ne za su fuskanta a game da matakin. Ko da yake ga Malam Lawali Muhammad Salisu, malami a jami'ar Tawa, ya ce babu wani kalubalen da ake sa ran ƙananan hukumomin za su cin karo da shi.
Ni ban gani ba wani cikas ba da ke da kwai bisa kan wannan takarda, balle har ya kawo wani kalubala ga tahiyar sarushi sarushi a'a.
To idan wata mota ko wasu kayayyakin aiki suka lalace ko kuma ana buƙatar a sa man fetur ga motoci, to ya za a yi?
In haka ta faru sai ya aika mana gaban shi ko, amma kana ga takardar abin da aka rubuta, duk wanda ya yi wani abu wanda ba abin da takardar ya ce ba, da shi da wanda ya kama mai koko da wani na bayan hoge, to su kukar kansu. Kenan in mota ta tsaya, in wani menene ya tsaya, ka rubuta sai ka aika masu. Kenan sai ka jira an ce ma i kai, amma ka yarda ka samu kanka sarƙa ga waya.
Da dama ne dai daga cikin ƙasar suka yi na'am da wannan matakin da suke kallo a matsayin na share fage ga cire musu mukammai, kamar yadda ɗan fafutukar nan Michael Zodi ke shaidawa tashi DW.
Lalle mun na'am da shi, amma har yanzu dai ba a kai wurin da ya kamata. Kun san yau ba a iya juyin mulki kuma a bari gundumomi suna ta aiki. Ba a iya juyin mulki kuma a bari waɗannan meruka suna nan suna yi abin da suke so. Saboda shi ne bai kamata ba a bar su, kuma muna jira ne a gaggauke a tai a gari ba yadda za a sauye su, a kawo administrator délégué, mutane da za su aiki 'yan kasa wanda za su aiki da abin da ka'idodi suka faɗi.
To sai dai ga Ma'azu Bazo na ƙungiyar DCTR ya ce idan har aka cire su daga guraben nasu, to abin na zaman tamkar godiyar maye ce, duba da irin gudunmuwar da suka kawo wa wannan mulkin.
Bayan juyin mulki, gabanin da da'irorin na Nijar su ne na farko da suka kawo ma wannan mulki na soja goyon baya 100%. Kenan fidda su daga mukammansu, mutane ya dibin cewa ba a yi musu adalci ba. Abin su cin kaya nesa shine abin siyasa. 80% na wa'annan da'irorin din dukkan su na fatin da an kai ma juyin mulki ne. Abin ya zan zancen son kai.
Ƙungiyoyin fararen fula dai na zaman na farko da suka kira jin kaɗan bayan juyin mulkin da maye gurbin su da wasu naɗaɗi, al'akari da binciken da sojojin suka yi, sai dai kuma sun buƙaci da a sa ido sosai, in ji Hassan Bako na Cadre de Concertation Citoyen, wata ƙungiya mai sa ido ga yanayin ƙasa.
Muna kira a yi anniya don mutane ne waɗanda gwanne ne sun iya yau su kashe kuɗi ko wani abu sai su rubuta rana baya ga ɗaukar dokar gada aka yi.
Kundin tsarin mulkin ƙasar ne dai ya ba da damar zaɓen ƙananan hukumomin ƙasar, sai dai kuma a yanayin da ake ciki yanzu sojojin sun shingine shi, abin da ya ba su damar ɗaukar hukunce-hukunce na karyawa inda babu gaba a ƙasar. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
To kada dai a sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na rana. Gaba kaɗan za mu leƙa ƙasar Ghana. To amma kafin nan ga wannan sanarwa.